Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Al'umma, da fatan kowa ya wuni lafiya, na cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da safiya Asabar 24 ga watan jiya shekara ta 2021, wadda ta yi daidai ga watan Hausa 14 ga watan 12, hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1442. Ya sunana dai na farko Idris Lamini, wanda aka fi sani da Idris Airtel, shugaban group incin Afirka. Wannan sako zan yi shi ne ga wani aboki na mazaunin ƙasar Libya wanda ake ce ma Abba Khalid, jagoran matasa. Ina alfahari da wannan abubuwa da yake sosai da sosai. Zai dai na kawo wani ɗan gyara kaɗan ko kuma in ce nasiha, kuma ina fatan idan Allah ya sa ya ga wannan bidiyo zai yi ƙoƙari ya gyara shi ne. Nasiha da zan ma Abba Khalid shine, na farko dai babban nasiha da zan ma ita ce, a matsayinka na ɗan gwagwarmaya wanda ka ce kana alfahari kaga matasa sun tashi da kansu, kana waya musu da kansu, to shine sai ka ajiye siyasa gefe, domin siyasa tana cikin abu da take kawo ma al'umma rudani sosai da sosai. Idan ka ajiye ta gefe, muna sa rai idan Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya ba da iko, za a cimma moriya sosai da sosai. Abu na biyu shine sai ka yi haƙuri da duk wani ƙalubale da za ka tarba, ko yanzu ko zuwa gaba. Idan ka haƙuri, insha Allah, ka gani ka ƙi gani, ka ji ka ƙi ji, to da rabi zina Allah zai baka nasara akan abin da kake nema duniya da lahira, insha Allah. Abu na uku shine, in ka ɗauka haka kana da group ya kai takwas ko tara, in ka ɗauka group yana ɗaukar mutum 256 zuwa 257, in ka ɗauka ma bar shi 200 group zuwa takwas, ka gani ya kai mutum 1600 magoya bayan ka ne. To ka sani shi kuma shugaba zaɓar shi ake, mutum bai ƙirƙirar kanshi ce shine shugaba. Abu na biyar, zamanin mulkin mallaka ne aka yi wannan abu, amma yanzu an kawo demokaradiyya wadda mutane su ne ke zaɓa wanda zai jagorance su a matsayin shugaba. Ina gani kuma a tunanina wannan ba haka aka ma ba. To ba mu sani ba, na yi muka uzuri sosai da sosai saboda ban sani ba ko niyyar kace haka nan kana buƙatar Allah Subhanahu Wataala ya cika maka wannan niyya akan ka zama kai ne jagoran matasa. To ina fatan idan haka ne na ma uzuri, kuma ina ma addu'a Ubangiji Allah ya sa ka cimma wannan guri naka. Abu na shida shine, dole ne Abba Khalid ka aje siyasa, ka aje ta kawai, ka maida ta gefe. Duk wanda ya abin da ba daidai ba, ka tsaya ka faɗi gaskiya akan abin da ka sani, kar ka yi ƙari ko kuma kar ka yi rage. Idan kuma abin ba za ka iya magana akan shi ba, ka yi shiru, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ba za ka faɗi alkhairi ba, to ka yi shiru. To shine wannan. A matsayin mu na matasa wanda muke na mazamna gida Nijar kuma da waɗanda ke zama ƙasashen waje, yanzu alhamdulillah kula ana ta samu ci gaba. Ana samun matasa da ɗaiɗai, wasu suna harkar YouTube, wasu suna harkar Facebook, wasu suna harkar WhatsApp, suna ɗaga group group domin sanar da 'yan uwa matasa halin da duniya take ciki, musamman ma ƙasashen mu na Afirka ko kuma ƙasar mu Nijar. To sai dai abin da ke kwarin mu shine sai kaga matashi ya to da fasaha shi lahiya lahiya, yana da magoya baya sosai da sosai, sai kawo siyasa sai cusa ma rayuwar shi. Ta kuma siyasa abu ce mai tattare da ƙalubale sosai da sosai. Yau in kadan kana faɗin gaskiya yau, komin gaskiya ka ta kai 100, idan ka koma siyasa sai ta koma 70 ko 60, sabida 'yan siyasa suna amfani da wata dama. Idan sun ganka kai mai al'umma ne, za su yi alfahari da kai, su za mu janyo ka jiki. Idan ka samu ka kara musu wani al'umma taka suka cimma burinsu, su kuma za su samu wani abu su baka, su janye hankalinka domin su raba ka da su, kuma shi kenan tahiya ta ta gargashe. To wannan ba shi ba ne. Abu na shida shine, na ji ana maka tambayoyi akan demokaradiyya. To sai ka haƙuri Abba Khalid, lalle akan fannin demokaradiyya akwai abubuwa da dama wanda baka san su ba, kuma abin ba haka yake ba. A ƙasashen mu na Afirka gaskiya yanzu babu demokaradiyya a ni ta fahimta, kuma wanda na fahimce ta zan dan maka kwatance guda uku ko kuma zuwa huɗu inda ake ce ma demokaradiyya. Ban sani ba ko ka sani, kana take sanin ne kake kin haɗin shi. Abu na farko, in ka ɗauka ƙasar Gine, Alpha Conde, mandat ta uku ce ta mandat tasu, mandat biyu ce ake, babu ƙari. Dole kake haƙuri ka koma gefe, wani ya zo ya hau idan Allah ya bashi sa. Na farko kenan. Abu na biyu shine ƙasar Cote d'Ivoire, Alassane Dramane Ouattara, mandat biyu ya ƙara uku, yana nan wurin lafiyar shi lau. Kaga ya karya demokradiyya.
Abu na uku shine ka ɗauka ƙasarmu Nijar, zaɓe aka yi. An yi zaɓe na farko, mutum 31 suka tai takarar shugabancin ƙasa. Ɗaya ya ware, shine Ahmadu Bubakar Sise, tun kafin a tahiyaci ya tafi wajen Mamman Usman, ina fatan ka gane. Aka bar mutum 30, aka tafi premier tour, aka dawo aka tafi deuxième tour tsakanin Muhammad Usman da Bazoum Muhammad, kuma kowa ya gani abin da ya kasance. Babu wanda bai ga yadda zaɓe ya wakana ba. Doka ba ta yi aiki ba ka yanda abubuwan da ya kamata dai. Wannan zance dai ya riga ya wuce, kuma Allah ya riga ya zaɓin shi, shikenan. Amma ina so ka idan an maka tambayoyi bisa kan wani abin da ya shafi dimokuraɗiyya, ka bar ba da kwatantunta, domin ni a tunanina baka fahimci mene ake cewa dimokuraɗiyya. Mu ƙasashen na Afirka yanzu babu dimokuraɗiyya. Idan kana neman ƙasashen da ake wasa da dimokuraɗiyya ko ake karya dimokuraɗiyya, to ka zo ƙasashen mu na Afirka. Ina fatan ka gane, saboda wannan ba dimokuraɗiyya ba ce ba. Abin da baka sani ba an maka tambaya akan shi, ba laifi ba ne ka ce baka san shi ba ne ba. Ina fatan ka fahimci yanda ne wanga abu, tunda yanzu zaɓe dai. Amma abu ɗaya za muka me yake da suna zan ma kwatance akan shi shine, mu a matsayin mu na musulmai mun yarda da zaɓen Allah, domin zaɓen Allah shine zaɓen da ya fi na kowa. A zaɓen mu da ya wakana a ƙasar Nijar, ba zaɓin mu ba ne ba, zaɓen Allah ne, bayan da muka yi da shi. Fatan mu yanzu mu yi ci gaba da yi mushi addu'a. Amma idan aka ɓangare aka meke suna, aka hudda wannan ɓangare guda, aka kuma fanni na siyasa, in ana zancen demokaradiyya, wannan akwai hujjoji da za a kama wanda na tabbatar da kama idan ka tsaya ka saurare shi da idon basira, za ka tabbatar da haka suke, ba a yi amfani da su ba. Muna fatan wannan harka ta siyasa, don Allah idan an ma tambayoyi a kansu, ka aje su gefe. Abu na bakwai ne kasance shine zan ma sako idan bisa kan wata matsala ta samu kaman ƙasashenmu na Afirka, ko wani ɗan ƙasar Najeriya ko ɗan Chad ko ɗan Cameroon ya taɓa ɗan Nijar, ko ɗan Nijar ya taɓa ɗan Cameroon ko ɗan Chad, ba ma kai kaɗai ba, duka al'umma mu dinga ƙoƙari mu sa a wani abu a zuciyarmu, shine uzuri. Mu dinga ma mutum uzuri. In aka ce wani ya yi ba daidai ko ya faɗa abin da ba shi ce daidai ba ne, kafin mu ɗauki mataki mu yi ƙoƙari mishi uzuri tukun. Mu san menene ya isa da wannan sako, menene yake nihi da wannan abin tukun, kafin mu yanke hukunci da kanmu, domin sauƙin yanke hukunci akan mutum akan abin da ya faɗa yana jawo illoli da wasu matsaloli da dai sauransu. Muna fatan kuma al'ummar siyasa zaka gane cewa eh, wannan mutum da yake faɗi abu mai kyau ne ko kuma mara kyau ne. Ka gani, saboda akwai mutane dama da ba su me ma ake ce ma adawa. Wasu biyu suke adawa kamar ƙiyayya ce. Adawa ba ƙiyayya ba ce ba. Kamar misali ni ne nan da nake wannan magana, cikin magana ta tana yiwa in wani saurare ta ji akwai inda na yi error, sai ce kai wani bidiyon da kai akwai wata matsala daga cikin shi. In ce mishi daidai wuri wani wuri ne, sai ka ce daidai kaza. In na diba na gani ya gyara min, shi ke sai in ci gaba. Ita ce ake ce ma adawa. Ai ba ƙiyayya bace ba, gaba bace ba. To matsalar muke na abu na muka kasa ganewa da me ake ce ma adawa kenan. Kawai shi kenan in mutum ya yi ba daidai ban ka ce mishi wani gyara, wai shi kenan wai ba ka san shi ne. Eh, Allah an baran kawai so ake a bar shi, in banna ce, in kayan kirki ne, duka ya game su wuri guda ya tafi da su. Sifa lafiya ba haka ba ne ba rayuwa ta kyau. Muna alfahari da ku matasan mu sosai da sosai. Ni saƙona da na zan isar a gare ku shine wannan: dan Allah duk wani mai YouTube ko mai group na Facebook ko na WhatsApp wanda yake da matasa sosai da suna biye shi a matsayin shi na wanda yake wayar ma da matasa kai, dan Allah ya ƙoƙari ya aje siyasa gefe. Mutum duk inda yake, ko ma wane ne, in dai har ba daidai ba, in dai ka san abin da zaka faɗi a kan shi, in dai kana da masaniya akan abin da yayi, to kai ƙoƙari ka faɗi daidai da abin da yayi. Kar ka huce, kar ka ƙara. Eh, kar ka wuce, kar ka ƙare. Saboda abu ɗaya ne, shi Allah subhanahu wataala da zarar an ce ka zo duniya, duk abin da za ka yi an riga an rubuta mashi. Za ka yi arziki an rubuta mashi, za ka yi talauci an rubuta mashi. Babu ƙari babu rage, an riga da ja, kawai lokaci ne ake jira. Muna fatan wannan nasiha da muka al'umma za su yi ƙoƙari su saurare ta kuma su ji da kyau da kyau. Na komo kuma akan 'yan YouTube. 'Yan YouTube kuma kuna ɗan problem kaɗan, amma ba dukkan ku ba. Yanzu zan muku example daga cikin 'yan YouTube. In ka ɗauko kamar Mubaraki TV daga Zawa TV da dai sauransu, kamar su Dakwaro TV, suna ƙoƙari ne suna ɗauka abubuwa nasu na kansu suke ƙirƙira. To irin wani abu shi ke jawo al'umma, shi ke sa jama'a su dinga ma mutum subscribe da dai sauran shi. Ɗauko waƙa ta wani wuri ko kuma ka ɗauko wani audio ko kuma wani bidiyo ka yi ƙari akan shi ka sama YouTube ɗinka, ba shi ba ke sa al'umma su ma subscribe. A iya magana da iya magana mai muhimmanci da kawo abu mai muhimmanci da samun wata fasaha mai kyau shi ke jawo hankali al'umma. Muna fatan matasanmu mazauna ƙasashen waje da waɗanda ke zaune ƙasa cikin gida Nijar masu harka YouTube, don Allah su yi ƙoƙari wannan al'adar su aje ta.
Na su ɗauko wani bidiyo su yi ƙari a kan shi su aza, da wani sauran abubuwa da su ɗauko su yi ƙari su aza. Da Allah su aji wani abubuwa, su yi ƙoƙari su dinga kowane lokaci su ƙoƙari abin su nasu ne za su ƙirƙira nasu na kansu su aza, domin ko su kamfanin YouTube sun yi alfahari da wannan abun. A ce yau kai ne zaka samu wata fasaha ka ƙirƙire ta da kanka, a kowane lokaci kana aza. Wani abin shi ke kawo ma al'umma kowane lokaci kaga suna bibiyan ka, kullum ƙara samu ne ake. An san ko me kake a rayuwa yau, dole sai ka samu ƙalubale. Ko kai wane ne duniya nan dai kace kana faɗin gaskiya, sai ka samu ƙalubale. Haka zalika ko ba ka faɗin gaskiya, shi da ma haka ne. Kuma duk wanda aka ce ana yawan ma hasada, insha Allah ya fi ci gaba. Muna fatan kuma an YouTube za ku ji wannan sako insha Allah. Ni dai mai magana na sanar da ku cewar suna na Idris Lamin, wanda aka fi sani da Idris Airtel, shugaban group Incin Afirka. To da ƙarshe dai zan sanar da ku na ɗaga wani group da ake ce ma Incin Afirka. Kuma group ɗina ni ba da bambanci, Nijar kake, Najeriya kake, Mali kake, Senegal kake, Burkina Faso kake, Cote d'Ivoire kake, Guinea Conakry, Guinea Bissau, Benin, Cameroon, Cote d'Ivoire, Senegal, Togo, Libya. Abu ɗaya muke buƙata gare ka shine zuwa na ɗaya zuwa biyu. Na farko dai, idan zaka shiga wannan gurin, dole sai ka gabatar da kanka, ga garin da kake, ga sunanka. Abu na biyu shine group ɗin yana da doka, ba ka da 'yancin ka tura komi cikin shi, tunda kowace rana Juma'a, Asabar, Ladi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamishi, kowace rana akwai program ɗinta. Idan wannan program ɗin mun huddo mun sake shi, to wannan za ka yi tattauna ka kawo ra'ayinka. Don group ne wanda muka kira mai suna Yancin Afirka, ba mu da bambanci, ba mu da wani alaka da wani ɗan siyasa. Mu alaka mu ɗaya ce da mutum, shine mai gaskiya, shine wannan. Akwai lamba da zan haɗi ga duk mai buƙata wanda ke so a sa cikin wannan tafiya, zai iya kama kuma gudunmuwar shi, ita ce 89 13 18 16, +227 89 18, oh, na erreur, 89 13 18 16. Kun ji yadda take. Wannan ita ce lamba ta. Insha Allah don da ya taɓa na WhatsApp zai samu ƙarin bayani akan wannan group ɗin mai suna Yancin Afirka insha Allah. Group ne an ƙirƙire shi saboda a dinga sanar da ɗan uwa al'umma mazauna ƙasashen waje abin da ke wakana a cikin ƙasashen na Afirka insha Allah. Kowace rana mun saki program ɗin ta lafiya lau. Muna fatan kuma al'umma za su bibiye mu sau da ƙafa kuma su mu kyakkyawan fahimta akan wannan bayani da na yi. Don Allah da Annabi, ba na yi shi ba ne don ci ma wani mutunci ko makamancin haka, babu wannan ko da zuciyata. Ba na hasada mutum, domin ni ban san ba mutum abin da Allah bai bashi ba, kuma ban san rage mishi abin da Allah ya bashi ba. Muna fatan za ku bi mu dai sau da ƙafa akan abubuwan da muke, domin idan aka ce kana tafiya da al'umma, dole sai ka yi haƙuri sosai da sosai, domin haƙuri shine jigon rayuwa. Idan aka ce tafiyar karewa ba ta tare da haƙuri, to gaskiya kana cikin matsala sosai da sosai. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon cimma wannan buri namu, domin wayan ma da matasa kai sosai da sosai. Kuma matasan mu, da Allah ku ƙoƙari ku ajiye girman kai, dan saboda girman kai ba a cikin ɗabi'u manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dole sai mun ajiye shi. Duk abin da ka san baka sani ba, to kai ƙoƙari ka tambaya wanda Allah ya sani baka amsa shine. Kar ka ce kai wani ne, wannan ƙarami ne ko kuma babban ne, ka kana jin kunya ka tambaye shi abin da baka sani. Duka wannan ba ɗabi'a manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bace ba. Mu yi ƙoƙari kenan mu gyara duk abin da mu sani, mu je mu nemi gyaran shi. In muka gyara, mu ne za mu ci riba abin mu. Kuma wannan group da nake sanar da ku shine, ba in ce mutum ya bani wani abu zan sa shi ba, ko ina son wani abu gare shi. Group ne domin namu na wayan ma da matasa kai sosai, da kuma kowane ne in dai matuƙar shi burin shi ya wayar ma da matashi kai, to muna alfahari da shi. Mu shine wannan ƙirƙirar group da muka yi. Lamba ta kun ji na faɗe ta, 89 13 18 16. Da ka taɓo ni, insha Allahu zan yi ƙoƙari daga kuma baka sanarwa. Amsa nake son cewa insha Allahu wannan sako na yi shi ne yau Asabar 24 ga watan Jiye shekara ta 2021, watan Hausa kuma 14 ga watan 12, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1442. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Idris Laminu, wanda aka fi sani da Idris Airtel.